Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Barkanku da sake kasancewa a tare da mu. Yayin da ake kacane zaɓe, ana ta ganin cewa an yi hada-hada wajen ganin cewa maza an kammala zaɓe, wanda har hakan ya kawo wajen ganin cewa an fara fitar da sakamakon waɗansu wajojuwan wajen ganin cewa mutane sun san me suka fuskanta. Lallai babu shakka mutane da dama yanzu haka cikinsu yana tare da ɗurar ruwa wajen ganin cewa wannan zaɓe zaɓe ne wanda aka yi cikin lumana. Amma daga wasu ɓangaroruwan ana hasko bidiyoyi yayin da ake tashin hankali a ɓangaroruwan, amma musamman nan ɓangaren arewa za a ga cikin kwanciyar hankali da lumana aka gudanar da zaɓen. Wanda kuma yanzu haka mutane suna kai tsaye ne wajen ganin cewa sun samu abin da suke nema, wajen ganin cewa an nuna masu iya sakamakon da aka samu a kowace jiha da aka gudanar da zaɓen. Sai dai kuma yanzu haka na ƙananan hukumomi ake fitarwa wajen ganin cewa dama su ne aka fara yi. Lallai babu shakka mutane suna cike da tambayoyi da kuma gaddama akan cewa wane ne zai ci zaɓe, a wane ne zai ci zaɓe. Lallai babu shakka mutane suna cike da wannan abubuwan a cikin zuciyarsu. To amma yanzu dai mun hango wata manuniya a dangane da wannan zaɓe. Amma kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara danna mana subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa don jin menene manuniya. An bayyana sakamakon waɗansu wajajuwa da aka gudanar da zaɓen. Haka zalika an binkiɗe sakamakon wajen ganin cewa an nuna wa duniya kowace mazaɓa ga irin abin da ta samu, amma sai dai waɗansu daga cikin mazaɓun ba a bayyana ba, duba da cewa kowanne lokaci akan samu wata mazaɓar ta fi wata girma, akan samu kuma wata mazaɓar babu cunkoso wajen ganin cewa an gudanar da zaɓen, wato babu harguwa kenan. Amma wata akan samu harguwa a wajen ganin cewa wannan harguwa ta kawo ƙarshe, mutane sai suke amfani da damar su wajen ganin cewa sun kwantarwa da mutane hankali da kalamai irin na baka, kamar yadda yanzu ya gudana a waɗansu ƙananan hukumomin a nan Kano, wanda aka gabatar da zaɓen cikin ƙalau da lumana, cikin ruwan sanyi, wanda mutane kuma har an fara bayyana sakamakon ƙananan hukumomin kafin ya kai ga an bayyana sakamakon shauran inda wajajen da aka gudanar da zaɓen, wato na jihohi kenan. Amma waɗansu wajajen an hasko bidiyon su yayin da ake artabu har da harba bindigogi, kamar irin jihar Kogi. An hasko yanda yanayin yanda zaɓen yake gudana kamar babu kwanciyar hankali mawadaci a wajajen. To amma dai nan yanda muke cikin ƙoshin lafiya da lumana aka yi gudanar da zaɓen. Haka zalika muna ci gaba da bibiyar wajajen zaɓukan wajen ganin cewa mun tabbatar da menene yake faruwa a wajajen, wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku, duk da cewa yanzu sakamako ake jira ba wani abu ba. Ko da akwai inda ba a kammala zaɓe ba a wannan lokacin, gaskiya 'yan ƙalilan ne, kusan ma dai yanzu kawai an kammala zaɓen, sakamako ake jira. Duk yawan mazaɓa za ka ga ba a yin zaɓe kwana 2, zaɓe kwana 1 ne. Don haka muke ganin cewa yanzu an kammala wannan zaɓuka, sakamakon muke jira, duk da cewa mun ji sakamakon waɗansu wajaje, amma muna so mu tabbatar da sahihancin su wajen ganin cewa kuma mun kawo muku su wajen ganin cewa kun ji kuma kun gamsu a zuciyarku. Waɗansu wannan fitar da sakamakon ne da aka fara yi ya fara sa su samun salama a cikin zukatansu, duba da cewa in dai kana ƙaunar mutum tsakani da Allah, haka zalika shine kake ganin zai ma adalci a wannan lokaci. Kuma dama duk da cewa an baro Allah yin sa, to za ka ji kana ƙaunar ka ji wani abu a kansa, ballantana ka ji kuma sakamakonsa ya yi hai da yanda waɗansu waɗanda ba ka so a cikin siyasancen suka samu. Hakikanin gaskiya za mu kawo muku su wajen ganin cewa kuma kun sa wa zuciyarku salama. Haka zalika su ma waɗanda ake yin abin don su sun sa zuciyarsu salama. Ku ci gaba da yi mana comment da liking.